Da za mu gwada ma ɗan ƙasa mai hankali mu niyyarmu ba ta cuta ba ce. Wanda ya raida, Allah ya karɓa. 'Yan ƙasa su ci gaba da roƙon Allah, 'yan ƙasa su tsaya tsayin daka bisa kai ga ƙasarsu. In ƙasarsu ta kubce musu, su ba komi ba ne. Kar su raida da abin da duk zai raba kanun 'yan ƙasa, zai kawo bambancin ƙabila da wani minaƙisa, kar su yarda. Mu tsakankaninmu da su alkawali ne da mun ka yi gaban Allah, mun ce Allah radda duk yadda za mu cin amanarsu, Allah ya yi musu sakamako. Bayan wannan, ban san bayan akwai wani abu da za mu yi ba da za mu gwada ma ɗan ƙasa mai hankali mu niyyarmu ba ta cuta ba ce. Wanda ya raida, Allah ya karɓa, wanda bai raida ba kuma, da shi da hankalin shi, Allah ya shirya da shi.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Alhamis, yau jeudi ce, ranar Alhamis, 15 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, a 2 ga wata na 4, Abril, miladiya 2026. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari bayanin mai girma shugaban ƙasa, Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tchiani. Wannan shine ake ce ma adalin shugaba. Wannan shine ake ce ma kyautar Allah. Wannan shine ake ce ma zaɓin Allah. Wannan shine ake ce ma jagoran talakawa. Ku duba ku gani, ‘yan uwa musulmi, ina so ka koma baya, ka kawo bidiyo ko da ƙwaya ɗaya na wani jagora a Nijar wanda ya taɓa cewa in sun ka ci amanar ku, sun ɗauki alƙawari tsakaninsu da Allah, Allah ya saka muku. Wallahi Tanja ne kawai yake maimaita irin waɗannan magunguna. Allah shi masa rahama. Abin nan na talakawa ne 'yan Nijar. Dole in bauta wa Allah dan in samu sakamako gaba ga Allah. In ba Tanja ba, wani na kaji ya faɗi irin waɗanga magunguna? Wallahi wannan shine adalcin jagoranci, kuma wannan shine manufa mai kyau, kuma wannan shine kyaukyawar zuciya. Saboda haka kuka ga al'ummar ƙasar Nijar waɗanda suke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu suke goyon bayan wannan gwamnati mai albarka, ko rai ko mutuwa. Saboda waɗannan bayan Allah sun zo ne da gaskiya domin ceton al'ummar ƙasar Nijar. Sun zo ne da gaskiya domin taimakon ƙasar Nijar. Sun zo ne da gaskiya domin ceton talakawan Nijar. A tsaya a jagorancin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. A tsaya iya sozawa kawai na turawan mulkin mallaka da aka kore a ƙasar Nijar, ga na Amerika, ga na Faransa, ga na Alman, ga na Itali, su kaɗai kawai bas-bas kinsu da ke da kwai a cikin Nijar. A tsaya iya nan kawai. A ce aikin da wannan gwamnati ta yi, a ce dai iya nan ma kawai a kaddara, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ta yi aikin da babu wata gwamnati da ta yi a bayanta. Babu. Tunda suna suka kawo waɗannan sozawa a ƙasar Nijar. Da haka, kamar yadda kuka ji mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce, ku tashi ku yi addu'a ga ƙasarku, ku tashi ku ba da goyon baya ga ƙasarku, ku tashi ku tsare ƙasarku. Duk inda wani munafikin ƙasar Nijar yake wanda za a iya haɗa kai da shi domin a cuci ƙasar Nijar, a cuci talakawan Nijar, a ɓata arzikin ƙasar Nijar, a kashe talakawan Nijar, wallahi ko gidanku yake, ka tona masa asiri, ka nuna ma hukuma shi, a kama shi domin a ɗauki mataki a kansa. Wannan shine magana ta gaskiya.
Ko gidanku yake, in dai maciyi amana ƙasa na, maciyi amana talaka na, wanda ke so ya ga talaka na kuka bisa ga titi, to wallahi ko gidanku shike ka tona masa asiri a kama sa domin al'umma ta zamna lahiya. Allah bai taɓa goyon bayan zalunci ba. Kuma Allah bai taɓa yarda da cewa a zo a haɗe kai da kai ba da a zalunci al'umma, a zaka ana kashe bayo Allah, a ci amanar bayo Allah, a kashe dukiyar bayo Allah, a yi kaza ga bayo Allah, sa'an nan a komo a ce a zamna lahiya lau. Wallahi ba a taɓa zamnawa lahiya lau. Da kai wanda ka yi, da kai wanda ka ba da goyon baya, da kai wanda kake da iko hanawa, da kai wanda kake da damar da za ka haɗi ba ka haɗi ba, duka gaba ɗaya sai Allah ya gama ku ya yi kulikulin rakiya da ku. Wallahi. Da haka mutane suke yi kansu. Saboda haka mutanen Nijar sun san aikin da suke yi. Mutanen Nijar sun san kishin ƙasar Nijar. Mutanen Nijar sun san da wannan gwamnati ta zo na domin ceton ƙasar Nijar. Kuma wallahi babu gudu babu ja da baya. Ko Nijar ko mutuwa. Wannan shine magana ta gaskiya. Babu wanda zai zakkuwa ya maishe mu bayu bancin mu ƴaƴa muke. Babu wanda zai zakkuwa ya maishe mu cikin mulkin mallaka. Alhali Allah ya ba mu ƴanci. Da haka ku tahi tsaye-tsayin daka da addu'o'i, ku tahi tsaye-tsayin daka, ku haɗa kanunku, ku zub da ƙiyayya ta siyasa da aka yaɗa a tsakaninku. Kuna cin junanku, kuna zage-zagen junanku, kuna ƙiyayya da junanku, kuna zamna a gida guda, uwa ɗaya uba ɗaya, kuna ƙiyayya da juna saboda siyasa. Ku zub da wannan, ku zo ku haɗa kai domin ku ceci ƙasarku, ku ceci baya gare ku. Kullum abin da wannan jagorori masu albarka suke kira a kansa shine a haɗa kanun al'umma, a zamna lafiya. In akwai wani laifi da ke da kwai a tsakanin juna, a yahe ma juna, mu taru dukkaninmu gaba ɗaya, Nijar ce manufanmu. In dai dan Allah kake, dan Nijar kake, to manufarka Nijar, to mu haɗa kai mu zamna lafiya. In dai Nijar kaka nuhi, to a zamna lafiya. In ko kaga mutum ya koma ganga shina wasu kuskusuniya, shina wasu magunguna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba Nijar an manufa ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka yau muna 2 ga watan Abril, kuma ga ƙasar Nijar nan tana nan tsaye tsayin daka da izinin Allah. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Wallahi babu gudu babu ja da baya. Ya an taho da lalama da lalama, ya an taho da tsiya da tsiya. Mutane na mu ma mutane muke. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. In mutum ya buge ka, ka ji ciwo, kai ma in ka buge shi jin ciwo za shi, dan uwa ta ta ayi shi. Ba wani mutum na wanda aka kaɗo da sama ba daban. Saboda ku tashi tsaye, ku san ƴancin kanku, ku san ƴancin ƙasar ku, ku san jagoranci na gari wanda ya zo don ya ceci al'ummar ƙasar Nijar. Kuma ku ba da goyon baya ga jagororinku domin duk balakisar da ake yi, saboda kwata-kwata an bi an hana arzikin ƙasar Nijar ne ya koma ga turawan mulkin mallaka. Wannan shine kawai. Su kansu da yau za su ce sun raida da abin da turawa suke so, to za su zamanto ƴan uwansu, shikenan kawai. Au, ƙiyayyar su da su ba wani laifi sun kai musu ba, arzikin nan na na ƙasar sun ce ba za su raida ba a ɗauke shi, shikenan kawai. Bakin ƙiyayyar su da su kenan. Soyayyar su da wa'yancan da kuka ji suna yabo, arzikin nan na na ƙasa sun ka buɗe musu, suna zakkuwa suna kwasawa, suna yi wadda suka so. In ka yi magana a kame ka a kashe ka, babu wata magana, shikenan. Shi ne soyayyar su da su. To wannan ku an riga an ƙare shi a ƙasar Nijar yanzu insha Allah. Da haka ku ci gaba da yin addu'o'i, du'a'in nan shine takobin mumini. Ku duba ku ga yadda Allah ya kaskantar da turawan mulkin mallaka da ainihin wato Yahudawan duniya. Ka duba ka ga yadda Allah ya haɗa kanunsu wuri ɗaya, tsine musu albarka gaba ɗaya. Tsakaninsu suna tsine ma junansu albarka. Ka duba ka gani 'yan tabikin da ainihin wato Donald Trump ya je. Ka ai ce ai kuma shi na sukan Macron, ko ba hakan na ba? Ku ta ku saurara ku gani. Ya ce ya samu lalan kamu daga mata te, ko ba haka nan na ba? Ana ta dariya. Saboda mi? Saboda bai mai wanda shi ka so ba. Kowa ya koma shi na zagi wani tsakaninsu. Saboda dama duk soyayyar da ba ta Allah ba, ƙarshe da ƙiyayya aka ƙarewa, za a wace da tsitsine ma juna albarka saboda ba da Allah na ba. Da haɗa mu haɗu mu so juna da Allah, mu so ƙasanmu, mu so shugabanninmu, mu yahe ma juna, mu zamna lafiya. Maƙiyin ƙasar Nijar ko ina yake cikin Nijar, In dai muka tabbatar da hujjoji ingantattu, mu nuna shi ga hukuma a ɗauki mataki akan shi. Wannan shine zama lafiya. Duk inda azzalumi ya shigo a ƙasar Nijar, ku tashi 'yan Nijar ku waye, ko cikin adaidaita, ko bisa moto, ko cikin mota ta kasuwa, ko dizinaf, ko cikin mota irin wannan babba. In kuka ga azzalumi ba ku yarda da shi ba, ku nuna shi ga hukuma domin a tantance shi, a bincike shi, a tabbatar tun bai kai inda zai cutar da al'ummar musulmi ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan shine wayewa, kuma shine sanin 'yancin kai, shine mobilisation kenan. Ku tashi ku waye. Ko yaran ku, ƴaƴa, ku zamnashe su, ku koya musu cewa in sun ga abin da ba su yarda da shi ba, su yi ƙoƙari su faɗa ma uwayensu. Mun ga abu kaza ce ne wuri kaza, baba ku te ku gani. Da ka zo ka tabbatar, ba sai ka zo ka bayyana kanka ba, ka gama da hukuma, hukuma ta zo ta ɗauki mataki. Wannan ita ce hayya ta cin nasara. Wannan shi ne ake ce ma tsaro. Dole tsaron nan sai kun tashi kun ba da goyon baya ku kanku 'yan ƙasar Nijar. Ku tashi ku zama sojoji kamar yadda sojoji suka ɗaukar bindigogi suna hilin daga, kuma ku zama sojoji a cikin gari. Duk abin da kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba, ku nuna ma hukuma shi a ɗauki mataki. Saboda haka muna nan daram bayan ƙasar Nijar, muna nan daram bayan waɗannan jagorori, ba gudu ba ja da baya. Kuma addu'a ba dare ba rana, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da alƙunutu, ku ci gaba da sabka Alƙur'ani. Duk wanda suka halarta yau a masallaci wajen karatu Alƙur'ani, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah ya nuna mana fuska.